Bismillahirrahmanirrahim. Asrin kashi na 21. Duk lokacin da ta ɗauki littafi ta karanta, zuciyarta sai ta haska mata hotonsa, farin rigarsa, gilashin idonsa, sajen da ke kewaye a fuskarsa, faffaɗan ƙirjinsa, da yadda yake dubanta cikin natsuwa, yadda yake juya ɗan ƙaramin bakinsa, da yadda yake furta kalmomi cikin bawa kowacce kalma haƙƙinta. Sai ta dafa ƙirjinta ta ce, "Ya Allah, idan son shi ne ke shiga zuciyata, ka sa hakan alkhairi ne a gare ni, ka bani natsuwa ka kuma juyo min da hankalinsa, idan kuma akwai jarabawa ciki, ka bani ƙarfin zuciya." Shekara ta 2024, Harmony Specialist Hospital, Barnawa. Mr. Farid ne tsaye a harabar asibitin, idanuwansa a kan motoci da ɗaiɗaikun mutanen da ke kai da kawo a harabar asibitin, kamar mai nazarin wani abu, kamar mai son ganin rashin kyautawar wani. Ya kai dubansa ga agogon tsintsiyar hannunsa, ƙarfe 9 da mintuna ya nuna na safe, sai ya sake gyara tsayuwa a karo na barkatai tare da sakin tsaki a hankali. Har ya buɗe mota da niyyar ya je ya samu wani restaurant ya yi musu odar abincin da suka buƙata, sai kuma ya dakata kaɗan. Jiya da daddare aka kawo Anty Fatima asibitin sakamakon ciwon ciki da take fama da shi. Su kuma su Mubina duk sun je wurin dangin mahaifinsu, sai yau suke shirin shirye-shiryen dawowa, saboda haka Hajiya ce tare da ita. Ƙarfe 8 da mintoci ya shigo asibitin da niyyar ya sake duba jikin nata, don ko shiryawa bai yi ba, dama yau weekend ne ba a zuwa makaranta. Shi ne fa Hajiya ta dube sa ta ce da shi ya je gida ya kawo musu abin kari. A lokacin sai da ya kalle ta da mamakin ko wai ta manta Dr. Farida ba ta girki ne, chef ɗinsu kuma bai zuwa sai dare. Sai ya ga babu wannan fuskar da zai yi mata wannan jawabin. Ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya miƙe, kuma sai ya ji ta ce, "Don Allah Farid, kar ka ce za ka wani je restaurant, abincin restaurant sai ko." Ai kasa ƙara wani takun yayi, kawai ya daskare a wurin. Ita kuma Hajiya abin da bai sani ba, ta faɗi haka ne saboda wai ko zai fahimci wautarsa da yadda ya yi sake har matarsa ta sunna ta kasa dafa masa abinci sai dai ya dinga yawon ci. Duk sanda kake buƙatar abinci daga wurina, either breakfast, lunch ko dinner, special pack for someone or anything ma dai, just feel free and ask me, insha Allah I will do it. Kalamanta na kwanakin baya suka dawo masa a kunne, kamar yanzu ta fesa masa su. Tun daga ranar da ta yi wannan maganar, ragamar abincinsa ta koma kacokam a hannunta, ita ce breakfast ɗinsa, lunch, kai yanzu har da dinner haka za ta masa ta kai masa ofis. Idan ba a makaranta ba musamman yana da mai zuwa har gidanta ya karɓo masa. Hankalinsa kwance yanzu, musamman da duk tsaurin Dr. Farida da bin diddiƙinta, babu ruwanta da abin da ya shafi abincinsa, ina ya ci, ina zai je ya ci, babu ruwanta. Saboda haka sai wata ƙiba ma da yake ta murzawa abinsa. Duk wannan kuma a kyauta take masa, sai dai idan shi da kansa sometimes yake zuwa ya yi mata shopping na kayan abinci, cefane, dangin su nama, kifi da ƙwai ya aika mata da su. Ai kansa tsaye ya shiga jerin lambobinsa kamar yadda ya mata saving da F Restaurant, ya danna mata kira. A karo na uku ta ɗaga wayar alhali tana barci. Wani iri ya ji, zuciyarsa sai da ta buga da ƙarfi har sai da ya kai hannu ya dafa saitin nata sannan ya ambaci Allah a ƙasan ransa. Muryarta na da wani irin daɗi da sirri idan tana barci, ya ayyana a ransa ba tare da ya shirya ba. "Hello sir, kana a layi kuwa?" Kalamanta suka dawo da shi daga duniyar da ya tafi. Ya yi hanzarin saita kansa tare da gyaran murya sannan ya ci gaba. "Please Miss Fauza, I need your help. Sir, zan so ka kira sa da umarni kawai." Ya jinjina kai cikin yabawa matuƙa da tsantsar ladabi da girmama sa da take. A duk sanda ta yi masa waɗannan kalaman, sai ya dinga jin sa kamar wani sarki. Tiryan-tiryan ya zano mata abin da yake buƙata. Ta sanar da shi yanzun nan za ta gama, ya ba ta mintuna 30 kawai. Ya amsa mata sannan ya tabbatar mata da zai zo da kansa ya amsa. Suka yanke wayar bayan ya yi mata godiya kamar koyaushe. Haka nan sai ya tsinci kansa da farin ciki. Ya shiga mota yana ba ta wuta ya fita daga asibitin ya ɗauki hanyar gida. Ƙarfe 10 daidai na safiyar Lahadin yau motar Mr. Farid ta tsaya dab da gaban gidan Miss Fauza cikin wata irin nutsuwar da yake so. A yanzu kam baya jin ko ɗigon tsoro irin wanda yake ji a farkon zuwansa a gidanta. Babu tuhuma, babu tambayar kansa me yasa nake zuwa? Yanzu idan Dr. Farida ta ganni me zan ce mata?
Yanzu kansa tsaye yake zuwa tamkar gidansu. Ya jawo wayarsa daga aljihunsa ya kira lambar da ya fi haddacewa a yanzu, lambobin wayarta. Kafin ƙarar ringing ta cika sau uku, muryarta mai sanyi ta amsa cikin "Hello sir." Sai da ya rintsa ido saboda wani saƙo da ya isa ga dukkan wani sassan jikinsa. "Ina ƙofar gida." "Ok sir, gani nan fitowa." Jim kaɗan sai ga ƙofar gidan ta buɗe, ta fito cikin nutsuwa, hannunta ɗauke da basket mai ɗauke da food warmers masu cike da abinci. Tafiyarta ba da sauri ba, ba kuma da jinkiri ko nawa ba, daidai da irin kamalarta na mace mai natsuwa. Sanye take da wata doguwar abaya sky blue mai adon duwatsu a jikinta, sai kanta da ta yane da mayafin rigar. Ya fito daga motarsa yana tsare ta da ido har sai da ta iso inda yake tsaye. Wannan karan bai iya ɓoye yadda zuciyarsa ke bugawa ba, duk da yake bai furta komai ba, amma zuciyarsa tana magana. "Why does she look different every time I see her?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa lokacin da ta gaishe shi. Wannan halin nata na rashin iya haɗa ido da shi ya zama wani abu da yake sake jan hankalinsa. Shi kansa bai fahimci me yasa yake so ya ga idanuwanta ba. Idanunta da yake kyautata zato suna ɗauke da wani sirri mai zurfi, sai dai ba koyaushe yake nasarar ganin idanuwan ba. Ya karɓi basket ɗin yana furta, "Thank you very much, Miss Fauza." Har kuma ya juya zai shiga motar sai ta kira shi da murya mai sanyi sosai. "Sir." Ya ɗan dakata yana kallon ta. "Yes, Miss Fauza." "Sir, don Allah zan iya tambayar ka alfarma?" Idonsa cike da mamaki da wani abu daban da bai fassaruwa ya ce, "Yes, go on." Ta ɗan ɗaga kanta ta ce, "Ina so ka bani damar na raka ka asibitin. I mean, ina so na je na ga Anty Fatima." Numfashinsa ya tsaya cak, ya juyo da sauri yana kallon ta kamar wanda ya ji wata magana da bai taɓa tsammani ba. Wani irin kallo ya tsaya yana yi mata, kallo mai cike da tambayoyi da kuma wani abu da ya gagara fasalta shi. A take wani hoto ya dawo masa a hankali, kamar faifan bidiyon da aka kunna a cikin zuciyarsa. Flashback, ƙarfe 12 na daren jiya, suna kwance tare da Dr. Farida, jikinsa maƙale da nata, kamar yadda suka saba, suna jin ɗumin junansu. Wayarsa ta shiga tsuwa, duk da bai kula ta ba sai ta ci gaba da tsuwar babu ƙaƙƙautawa. Sai ya ɗan murje idanu ya ɗauki wayar ya duba. Sunan Hajiya ya bayyana a fuskar wayar. Da sauri ya kakkaɓe sauran barcin da ke idon nasa ya ɗaga cikin kasala. Hajiya ta sanar masa cewa Fatima ba ta da lafiya, gashi babu kowa a gidan. Duk su Muhibba da Mubina sun tafi wurin dangin mahaifinsu, sai ita ce ta je wurinta. Ta umarce sa da ya zo yanzu su je asibiti don tana ta suma. Ya miƙe cikin sauri bayan ya janye ta daga jikinsa tare da ɗan sa hannu kaɗan a goshinta. "Love, please wake up." Kamar ba za ta motsa ba sai da ya ɗan jijjiga ta a wannan karon sannan ta buɗe ido da ƙyar ta dube sa. "Love, Hajiya ta kira ni, Anty Fatima babu lafiya, zan tafi." "A cikin daren nan?" Ta tambaya still idonta a rufe. "I mana love, and I want to go with you, ko akwai taimakon da zaki bata." Jin haka ne yasa ta yi saurin buɗe ido ta kalle sa. "Ni kuma love?" "I mana love, you as a doctor. But amma ka san nan wurin ba ɓangare na ba ne, so but at least akwai taimakon da zaki iya yi mata ai." "No love, don Allah ka bar ni, wallahi barci nake ji." Ta faɗa tana turo baki gaba tare da shagwaɓa murya, sai kuma ta juya ta ci gaba da barcinta. Karo na farko da ta yi wani abu akan ƴan uwansa ya ji ransa ya ɓaci. Sukuti yayi yana kallon ta da mamakinta. Sai kuma dai ya watsar da tunanin ya miƙe yayi hanzarin fita saboda ganin lokaci na ja. Tunda ya tafi bai dawo ba sai asuba. Har lokacin tana kwance tana barcinta hankalinta kwance. Ransa ya ƙara ɓaci. Ai ya ci a ce ko yaya ne ta kira sa bayan tafiyarsa ta ji yanayin jikin nata. Ya auna da wani uzurin ne ya kama sa ta dinga kiransa kenan. Amma me yasa wannan ta ƙi to? Ya jinginar dai da tambayar gefe. Already ya yi sallar asuba a masallaci. Yau dai kam ya samu jam'i sakamakon zuwa asibitin da ya yi. Sam Mr. Farid bai san wani tashi da asuba ya je masallaci ba. Sai ya tarar da ita ma madam ɗin sammakal. Saboda haka hankalinsu kwance suke sallar su da safe. Kusa da ita ya raɓa ya ɗan kwanta. Gari na soma wayewa kuma ya tattaro ya taho asibitin. Still bata tashi daga barcin ba. Lokacin da ya koma gida wanka sai ya samu babu kowa. Da ya tambayi Babu Mairo ko asibitin suka tafi ne suka sha bamban, sai take ce masa ta ce za ta je gidan abokiyar aikinta, za su je wani biki. A nan ma ya so ya riƙe ta a rai, wato ba za ta je ta ga 'yar uwarsa ba sai zuwa biki kenan. Sai dai ya share ya haye sama ya shirya ya fice masa. Present. Yanzu kuma ga Miss Fauza tsaye a gabansa tana neman su tafi tare ta gano 'yar uwarsa, yarinyar da bai haɗa komai da ita ba, yarinyar da bata da wani matsayi a wurinsa.
Yarinyar da ya yi ma warning mai zafi akan ƴan uwansa. Yarinyar da a baya yake kira da bare. Sai ya ji bakinsa ya bushe, zuciyarsa ta yi wani irin karyewa. A hankali ya gyaɗa kai cikin sanyin murya. "To mu je." Idonta ya cika da godiya ta ce, "Thank you, sir." Sai ta juya ta koma cikin gida dan sake shiryawa, shi kuma ya koma cikin motarsa, wani abu na masa yawo a zuciyarsa. Sannu a hankali motar ke tafiya a hankali a kan titi. Iskar sanyi na busowa ta cikin gilashin da ya ɗan buɗe, tana haɗuwa da ƙamshin turarenta wanda ya gauraye da ɗan ƙamshin turarensa da na motar, ya ba da wani samfurin ƙamshi mai daɗi. Shiru ya ratsa tsakaninsu, shi yana riƙe da sitiyari yana kallon hanya, ita kuma ta jingina da kujera tana wasa da yatsunta a hankali. Shi ne ya fara katse shirun da muryarsa mai daɗi. "Miss Fauza," ya kira sunanta cikin kwanciyar hankali. Ta ɗan juyo da mamaki tana kallon sa. "Yes sir," ta amsa a hankali har sai da zuciyarsa ta motsa da yadda ta furta sir ɗin. Ya ɗan yi shiru yana ƙara maida hankali kan hanya, sannan ya ce, "Exam is knocking the door. I hope dai girki na bai shiga cikin time ɗin karatunki ba." Ta ɗan saki numfashi kamar wacce ta kasa bawa zuciyarta amsa kai tsaye. "A'a sir, ko ɗaya." "To alhamdulillah, sai a dage." "Insha Allah," ta ce, daga nan kuma suka sake yin shiru. Bai san me yasa ba sai ya ji sam bai son shirin, saboda haka sai ya ƙara cewa, "Ina cikin tashin hankali, Miss Fauza. Hutun section ne za a yi, and idan kika tafi gida ban san ina kuma zan dinga samun abinci mai daɗi ba ina ci. Kin san ni ina son abinci, musamman ma abinci mai daɗi." A cikin kalaman nasa da yayi babu wanda yake nufin wani abu marar daɗi, ballantana har ya motsa zuciya, har ya saka hawayen ido ɗiga, amma sai ya sha mamaki ƙwarai da ganin wani abu a fuskarta. Ta jikin mirror ya hango ƙyallin hawayenta, ai nan take ya ji wani abu ya dirar masa a kai, ya juyo gare ta da sauri yana, "Miss Fauza, what happened?" Yanda ya rikice ɗin a kanta ya dasa mata wani jin daɗi, amma duk da haka sai ta kanne, ta sa gefen veil ɗinta ta share hawayen. "Sir, bani da wani gida da ya fi wannan wanda nake ciki. Bani da wasu iyaye, dangi da sauransu. Ni kaɗai ce nake rayuwa a haka. Ko da an yi hutu ina nan, ko da na kammala shi ma dai ina nan." Da rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba." Ta ja majina sannan ta yi ƙasa da kai tare da murya ta ce, "Ko da an yi hutu babu inda za ni sir, saboda bani da kowa." "Iyayenki fa?" Ya tambaya a rarrabe. Ta ƙara sunkuyar da kai tana share hawaye. "Iyayena, dangina, maƙota da ƴan uwan arziki duk sun mutu a gaban idona. Ni kaɗai ce na yi saura. Ni ɗin dai 'yar asalin jihar Katsina ce, wani ƙauye da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Batsari. Wata rana 'yan bindiga daɗi suka kawo mana ziyara ƙauyenmu. Suka kashe kowa. Ni ma abin da ya sa saboda a ranar na je cikin garin Batsarin zan karɓo takardar kammala sakandare ɗina. Haka fa labari ya riske ni, labari mafi munin da har yau ban ci karo da kwatankwacinsa ba. Da farko gwamnati ta ɗauke ni da niyyar za ta ɗauki nauyina, karatuna da komai da komai. Sai wani babba a cikin muƙarraban gwamnatin ya ce a bashi ni ya tafi da ni gidansa. Shi ya yi alƙawarin kula da ni har aurena. Haka kuwa aka yi sosai. Alhaji Sammani Siminti yake kula da ni, shi da ɗansa da tamu ta zo ɗaya da shi. Saɓanin matarsa da aka kawo ma 'yar aiki, don tun zuwa na ta tattara masu mata aiki ta sallame su, ni ce ke yin komai. A cikin garin Katsina muke zaune, na fara shirye-shiryen komawa karatu kenan yaron gidan da muke kira Yaya Tahir ya nuna wa mahaifinsa yana son aurena. Mahaifinsa ya ji daɗi sosai ya kuma ba shi goyon baya, sai dai matar nan tasa sai da ta bari ya yi tafiya ta yi mana korar kare a gaban Yaya Tahir. Ta zazzage ni, ta ci mutunci na, ta tabbatar min da lallai idan ta sake ganin ƙafata a Katsina ma ba a gidanta ba sai ta sa an cire min wuya. Yaya Tahir ya ɗago ƙafa zai biyo ni ta hana sa. A dole ya haƙura, sai dai ba tare da saninta ba ya sa aka biyo ni daga baya aka kawo ni garin nan. Ya siya mini wannan gidan da nake ciki, shine kuma ya nema min makaranta nake yi tare da sama min aiki a Traditional Test na fara kafin a rufe. Rufe bakinta ke da wuya suka ci birki a harabar asibitin. Ya dube ta fuskarsa ɗauke da tsantsar tausayinta. Zai yi magana sai ya ga ta ɓalle murfin motar ta fito. Bayan ta buɗe gidan baya ta ɗauki basket ɗin abincinta. Ya bi bayanta da kallo cike da tausayawa. A ransa ji yake ina ma zai iya dawo da baya, da ya goge duk wani wulaƙanci da ya dinga yi mata farkon haɗuwarsu. Ganin tunanin ba zai fishe shi ba ya sa shi zare key ɗin motar ya bi bayanta. Kowacce gaɓa ta jikinsa ta narke da tsantsar tausayinta. Tausayi? Ko ba tausayi ba? Lallai Mr. Farid za mu ga to iya gudun ruwanka.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.